Duniya, duniya. Bayan namu duniyar, ashe da wata duniya kuma. Su masana da komai da bishiyoyi haɗa da ƙorama. Wata ta ziyarce mu daga can, ashe da rigima. Haka rabiyan so ya halicci komai guda biyu. Duniya biyu, duniya biyu, duniya biyu, duniya biyu, duniya biyu, duniya biyu. Duniya.
Yauwa Laila, mijinki bai faɗa miki game da tafiyar shi ba?
Eh, ya faɗa min, mama.
Ok, amma wata shawara kika yanke?
Amma dai har yanzu hakan bai gamsar da ni ba. Kawai dai ban da zaɓi.
My daughter, you don't have to worry. Your husband will be safe.
Ok mama, ba dama tunda haka kika ce.
Ziyarce mu daga can, ashe da rigima. Haka rabiyan so ya halicci komai guda biyu. Duniya biyu, duniya biyu,
Farida, ina cikin damuwa.
Maryam, I can see that in your face. Now ina jinki.
Farida, I am pregnant.
Pregnant?
And I promise not to tell anyone.
But you promised not to tell anyone, so why do you tell me?
It's because you are my best friend and like a sister. Kuma na san za ki ɓoye min sirrina. Shi yasa kawai na gaya miki.
Rahama, what happened to Kaka?
Duniya, duniya biyu, duniya biyu, duniya.
This is nothing but the truth. Amma kin sanar da iyayenki?
Farida, bayan ke ban sanar ma kowa ba.
To yanzu me abin yi?
Na yanke shawarar barin garin nan ba tare da kowa ma ya sani ba. Because I want you to bear me witness in case I may not come back.
Yar uwa, me hakan ke nufi? Or are you telling me that you are not coming back to us again? Just for the sake of pregnancy?
‘Yar uwa, idan ni da abin da zan haifa mun kasance a raye, namiji ko mace, to zan sanya sunan baban Kasim ko kuma mahaifiyarsa.
Yar uwa, me hakan ke nufi?
Abin da kike tunani kwata-kwata ba haka ba ne.
You know I can never forget my family.
Rahama, me ya samu kaka?
Ai tun da kika fita ta fara rashin lafiya.
Amma me yasa kike fushi da ni?
To ya ba zan yi fushi da ke ba? Ke ma kin san hakan ba daidai ba ne. Barin kaka a gida ita kaɗai haɗari ne.
Haka ne, yar uwa. Amma ni ma tafiyar ba yin kaina ba ne.
Kamar ya ba yin kanki ba ne?
It's not yet time to tell you. Saboda haka mu bar wannan magana for now.
It's alright. Ni bari in wuce gida tun da kin dawo.
Na gode, yar uwa.
Mariam, I want you to understand me, please. Don't let anyone hear this. Mu zubar da cikin nan mana. Kuma shine kwanciyar hankalinmu.
Kai? Kasim. Zubar da ciki fa kace. Gaskiya, I don't think I can do this.
Shine rufin asirinmu.
Gaskiya ba zan iya ba.
Okay, look. Ina nema mana solution ne. I am looking for solution for both of us. Amma saboda taurin kai irin naki, kin ce ba za ki iya ba. Okay, fine. You better know you are on your own. Tunda kin fi so ki ga kin yi abun kunya.
Suleiman! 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 What is wrong with you?
If I should tell him what happened to me, ban san me zai sake faruwa nan gaba ba. So, it's better I leave it within me. Nothing.
To, shikenan tunda ka ce ba komai. Amma abokina ka sani, yau da kullum bata aje komai ba.
Haka zancen yake, amma ba za a ji mutuwan sarki a bakina ba.
Kenan.
San aikin gona fa.
Ba sauƙi ai. Amma daga can muke.
Duniya, duniya biyu, duniya biyu, duniya biyu, duniya biyu. Bayan namu duniyar, ashe da wata duniya kuma, su ma suna da komai da bishiyoyi haɗa da ƙorama.
Wata ta ziyarce mu daga can shi da rigima. Aka rabiyan so ya halicci komai guda biyu. Duniya biyu, duniya.
Haba my dear husband, a gaskiya wannan tafiyar da kake shirin yi, sam zuciyata bata gamsu da ita ba.
Kar ki damu, my dear wife. Babu wata matsala samsam game ga wannan tafiyan. Na san da kin san dalilin wannan tafiyan, ke ma karan kanki zaki gamsu.
Tuntuni ka ki faɗa min dalili, kuma hakan shine matsalata.
Haba, my only Laila.
Duniya biyu, duniya biyu.
Laila to the moon. Ba ja miki rai nake yi ba. It's only that I don't want to expose it now. Domin hakan zai iya zama matsala. Kin gane?
Kar ka ƙara.
Kar ka kuskura ka sake sarawa. If not, you will regret it.
Ni na san ruwa baya tsami banza. I sense that you surely be the one. Waye turo ka?
Ka firgita ko? Ni Gimba nan authority na ne. To ka buɗe idonka da kyau. I came on my own. Ba wani ne ya turo ni ba.
Na wuni.
Lafiya lau.
Ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Sannu.
Lafiya na ganka a ƙofar gidanmu da rana haka?
Lafiya ba lafiya ba. You know, if someone found himself thirsty, the first thing he needs is water.
What if he found himself in a desert?
Look, ba wai mun zo filin wasa ƙwaƙwalwa ba ne. I know you know what brought me here.
Shikenan, na san Maryam ka zo nema. Ban ganta ba tun jiya.
Kina nufin tun jiya ba ku haɗu ba?
Tun jiya ba mu haɗu ba wallahi.
Shikenan, na gode.
Shikenan.
Duniya, duniya biyu. Duniya biyu, duniya biyu, duniya biyu.
Kuma gashi na kasa ɓarewa, ka gama dai kamar na.
Kana namiji, ni in ɓare ma lemu?
A to, me a ciki? Kai ba abokina ba ne?
Suleiman, see this Neriko? I hate this girl with passion. Ah, what is it? Why are you staring at me like this?
Good afternoon.
Suleiman. Me yasa baka gaya wa abokinka abin da ya faru tsakanina da kai ba?
Abin da ya sa ban gaya masa ba, saboda ba a yi ciki don cin abinci kawai ba.
Ashe kana da wayo. To, abin da nake so in gaya ma, ka faɗa ma wancan abokin naka ya fita a harka na. Ba ma ni kaɗai ba, duk matan da suke ƙauyen nan. In ba haka ba, duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa yake duka. Ni dai na baka lafiya, ka gaya masa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Musa Maryam Sharif. Ni ce CEO Bil Arab Tea Room. Sannan zan zo muku da bayanin services da muke rendering a nan. Muna indoor and outdoor services. Sannan the main reason why muka fara operating a nan is because of our tea. Wannan shayin namu yana da matuƙar amfani sosai a jiki. Sannan kuma na fara wannan shayin tun daga gida, so due to demand na mutane da sauransu, aka ce to gaskiya ya kamata a ce muna da ɗan wurin shan tea and other things. So amma main reason da ya sa na buɗe wannan wurin is because of the tea. Amma kuma we have other dishes that will go along with the tea. Su ne muna da Arabian tea, muna da gahwa, muna da coffee. And then muna breakfast kamar tea, bread and egg, indomie, chips and golden yam. Sannan muna da jollof rice, muna da white rice, muna da tuwon shinkafa, muna da tuwon semo, sannan muna da miyan egusi, muna da miyan vegetable, muna da draw, muna da miyan kuka. Sannan kuma in Allah ya yarda ina ƙoƙarin yadda zan yi introducing miyan wake, saboda most of my customers, 30% of them, dukansu Nufawa ne. So muna ɗan samun one or two request and all. Insha Allah we'll introduce that. And muna kunun gyaɗa, muna tilapia fish, muna catfish, muna kayan ciki and what have you. Insha Allah dai in ka zo dai ba za ka bar nan ba tare da cikin farin ciki ba ko nishaɗin abincinmu. Gaskiya alhamdulillah mun samu karɓuwa matuƙa sosai daga mutane, don duk wanda ya ci abincinmu yana dawowa kuma yana ba da very good recommendation on our food. Sannan kuma muna outdoor delivery in dai wuri ba mai nisa ba, in dai har a cikin garin Suleja ne, Suleja, Niger State. Kuma in Allah ya yarda we will try to upgrade. In ma if there is any complaint or anything, please don't hesitate, come forward and let us know. Thank you very much, and inshallah we'll do our best to put our best. Treat your stomach right and eat healthy. Our address is Parks and Garden, opposite General Hospital. Though our shops here are not numbered, but once you come in, it's close to Barrister Umar's chamber, Bil Arab TV. Thank you.
Na zo ne in kawo miki ƙaran Fatima, domin Fatima ba ta saurare na, ba ta ga wanda za ta tsaya da shi ba sai ɗan iskan yaron nan Sani. Shi yasa na ce ƙara na zo na gaya maki, domin na san ke za ki iya hana ta tsayawa da ni.
Maganin da za ka yi sai ka dinga ɗaga kana zafi, ka ɗaukan zafi.
Da Abdul ya taso ya yi girma, ka san cewa gaba ɗaya karɓe dukiyar mahaifinsa zai yi.
Ashe ba na ce ki daina zuwa mun da irin waɗannan shashancin ba?
Rikicin soyayya, tashin tashina da kuma cin amana da rashin tausayi, rashin adalci, haƙuri da tawakkali.
Na zo wajenka ne.
Da irin wannan mugun wasan haka? Yaushe muka fara haka da ke?
To ya aka yi kasan Fatima ce ke faɗin wannan?
Ki ja mata kunne, in ba haka ba wallahi duk abin da zuciya na ya ayyata mun ya gaya mu, wallahi zan iya aikata kuma ba ruwana.
Ma'aunin So.
Ba na son ki da Labaran.
To Umma, amma kin san bodan Labaran kika haifo ni a duniyan nan.
A ni ba dan Labaran na haifo ki ba.
Ta da zo na tsaye. Wannan fim ne da ya ƙunshi tarzoma da tashin hankali.
Fatima, ki bari kawai. Lamarin ne kullum idan na je wajen shi sai ce shi baya so na, baya ƙauna na.
Ai ban kita mutu ba. Ina da ka tuna da magana da na mata baya akan cewa ba na son kishiya.
Wallahi in ni ma barin su zan yi ba.
To Hauwa, ke makin sani. Duk duniya, duk gari ma kowa ya sani, ke makin sani Sani nake so.
Labari ne akan wasu samari. Wannan fim ne mai dogon zango. Sai ku biyo mu a tashar mai suna Studio PTV.
Ba za mu tabbatar da haka ba sai nan gaba.
Ai idan muna raye, lokaci ba zai taɓa ɓoye mana faruwan haka ba.
Ki sa a ranki hakan ya tabbata, kamar yadda ni ma na sa a raina.
Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi da wannan irin kulawan da kake bani.
Maryam, menene matsalar ki saboda Allah?
Matsala ta kenan shine ka yi wani abu game da dukiyar yayan nan naka.
Kadara ta nuna ba za mu rayu tare ba. Kuma ya tabbata lokaci baya dawowa a yayin da ya wuce.
Idan kuwa haka ne, to zamani ya yaudare.
Kun ganin yadda lamarin zai kaya. Ma'aunin So, Ma'aunin So. Executive Producer Baba Ubale Mai Maciji.
Allah ya yi miki suran da duk mutumin da ya aure ki zai tabbatar da ya auri mace.
Ban gane ba.
Da kin samu labarin na zo ƙofar gidanku, amma an wuce da ni asibiti.
Ai kuɗin nasa ma na jinin matan nasa ne.
Ya hadda cewa wai Abdul ta yi mafarki Abdul ya girma, wai ya karɓi dukiyan babansa daga hannuna.
Eh, abin da ya kawo ka kenan, an zo a saka min ya a wahala.
In dai za ka yi noma to ba za ka wahala ba. Ka dubi yadda amfani ya kyau.
Tantini da matar shi ta rasu bai nema aure ba sai yanzu.
Producer Prince Isyaku Ahmad, Assistant Director Aminu Yusuf Boza, Story, Screenplay and Director by Suleiman Sani Gwalolo SSG. Ma'aunin So, Ma'aunin So.
Gobe ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan, idan ba haka ba sai na maka rashin mutunci, sai na sa mutane sun wulaƙanta min kai.
Dan ina da boka wanda zan je gurin shi. Za a gama komai babu wahala.
Boka? Me ka maganan boka kuma? Me hakan yake nufi? Ashe ba ki da hankali?
Ka gan shi ko?
Kawai wannan abin a bashi tunda ba zai yiwu ba.
To bari ka ji, gun boka zan je gaba ɗaya zan sa a kashe su.
Biyu. Duniya biyu, duniya biyu, duniya biyu. Duniya, duniya biyu. Bayan namu duniyar, ashe da wata duniya kuma. Su masana da komai da bishiyoyi haɗa da ƙorama. Ga wata ta ziyarce mu daga can, ashe da rigima. Haka rabiyar so ya halicci komai guda biyu. Duniya biyu, duniya biyu, duniya biyu. Duniya, duniya biyu. Duniya biyu, duniya biyu, duniya biyu. Duniya, duniya biyu. Bayan namu duniyar
Kaka, da kanki kike shara? A'a, kawo, kawo kaka.
Ai na ga na ji sauƙi.
Ba ni kawai, ba ni in share.
Da ƙorama. Ga wata ta ziyarce mu daga can, ashe da rigima. Haka rabiyar so ya halicci komai guda biyu. Duniya biyu, duniya biyu, duniya biyu. Duniya, duniya biyu. Duniya biyu, duniya biyu, duniya biyu.
Kaka, jiya na bakki a cikin rashin lafiya. Gashi yau na zo na same ki a cikin koshin lafiya. Ni kan kaka, me ke faruwa ne?
Dama ina son in baki labari game da Nariko. Nariko, ba ni na haifa Nariko ba. Da kike gani na, na taso cikin budurci na. In kowa san masoya. Iyayena sun bani tarbiyya daidai gwargwado.
A Bilki, a kike?
Lafiya Lafiya.
Ya ayyuka? Dama zuwa ne akan ki raka ni gona in je in kwaso itacen da na sare jiya.
To, shi kenan ya. Kina ji ma dama ni ma ina da itacen da zan je in ɗauko. Ai sai in ɗauko a damu wuce tare ko?
To shi kenan.
Mu je. Umma, zan raka Jummai ɗauko itace. Sannan kuma zan ɗauko nawa wanda na je jiya na bari.
Okay, please don't stay long, okay?
Ok, mommy, sai mun dawo. Na gode mu. Oh, Juma, na manta da bari in ɗauko a gida.
Wai ina yarinyar nan Balki ne?
Ba da jimawa ba, Jummai ta shigo don ta raka ta ɗiban itace a gona.
Gaskiya yaran nan suna ƙaunan junansu. May the gods of our land be with them.
Tare da mu ga baki ɗayanmu.
What do you have for me? Because I'm feeling hungry.
Dakata, kar ki ji tsoro. Ga amanan yarinya na zan baki, ki raine ta har ta girma.
Tun daga wannan ranar ban sake samun kwanciyar hankali kuma ba.
To, in ban da ke, maimakon ki gudu, kika tsaya kika ansa ɗan da baki san ko daga ina ya fito ba?
Wannan labarin da nake baki ba komai ba ne a game da abin da na gani a rayuwa akan wannan yarinya.
To menene wannan abin?
Ai.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Musa Maryam Sharif. Ni ce CEO Arab Tea Room. Sannan zan zo muku da bayanin services da muke rendering a nan. Muna indoor and outdoor services. Sannan the main reason why muka fara operating a nan is because of our tea. Wannan shayin namu yana da matuƙar amfani sosai a jiki. Sannan kuma na fara wannan shayin tun daga gida, so due to demand na mutane da sauransu, aka ce to gaskiya ya kamata a ce muna da ɗan wurin shan tea and other things. So amma main reason da ya sa na buɗe wannan wurin is because of the tea. Amma kuma we have other dishes that will go along with the tea. Su ne muna da Arabian tea, muna da gahwa, muna da coffee. And then muna breakfast kamar tea, bread and egg, indomie, chips and golden yam. Sannan muna da jollof rice, muna da white rice, muna da tuwon shinkafa, muna da tuwon semo, sannan muna da miyan egusi, muna da miyan vegetable, muna da draw, muna da miyan kuka. Sannan kuma in Allah ya yarda ina ƙoƙarin yadda zan yi introducing miyan wake, saboda most of my customers, 30% of them Dukansu Nufawa ne, so muna ɗan samun one or two request and all. Insha Allah we'll introduce that. And muna kunun gyaɗa, muna tilapia fish, muna catfish, muna kayan ciki and what have you. Insha Allah dai in ka zo dai ba za ka bar nan ba tare da cikin farin ciki ba ko nishaɗin abincinmu. Gaskiya alhamdulillah mun samu karɓuwa matuƙa sosai daga mutane, don duk wanda ya ci abincinmu yana dawowa kuma yana ba da very good recommendation on our food. Sannan kuma muna outdoor delivery in dai wuri ba mai nisa ba, in dai har a cikin garin Suleja ne, Suleja, Niger State. Kuma in Allah ya yarda we will try to upgrade. In ma if there is any complaint or anything, please don't hesitate. Come forward and let us know. Thank you very much, and inshallah we'll do our best to put our best. Treat your stomach right and eat healthy. Our address is Parks and Garden, opposite General Hospital. Though our shops here are not numbered, but once you come in, it's close to Barrister Umar's chamber, Bil Arab Tea Room. Thank you.
Gimbiya bata cancanci wannan azaban da ake mata ba.
Never you come close to me.
Me ke faruwa?
Ko labarin bai zo gidanku ba?
Bai zo gidanmu ba.
Ne a wannan gari. Tokar da ba a wasa da shi shine shekara da shekaru, kimanin shekara 25.
Studio PTV.